Shi ne mai girma, riƙe amana, waiwayen halin mutane. Binta Labaran malakabin kuma sunana Fati Nijar, wasu jama'ar ke ta kirana. Na yi jinjina gare ku dukkan masoyana. Na gaishe ku Abubakar Sani da yayana ana. Kayo sa'a dawo kare da kwakwa, kayo sa'a dawo taho.
In ji wani abu. Fati, a duk bukunkunan da kika je, wani biki ne za ki iya cewa a ranki kina ganin kin fi samun abin duniya, ma'ana an fi karrama ki a wannan bikin a duk bukunkunan da kika je a Najeriya?
Gaskiya ne, saboda duk yawanci gaskiya bukukuwan da nake zuwa haka wajen Kano da sauransu, gaskiya ana karrama mu, amma bikin da na fi jin daɗin shi shine da na je Katsina da kuma Maiduguri. Gaskiya na ji daɗin su sosai.
In kai an ce an ji daɗi, ma'ana an samu masu gidan rana. Fati, dan ba mu sata amsa, kin san sunan wannan program Ba Ƙarya. A wannan bukunkunan, to bari mu ban na Maiduguri ko na Maiduguri ko na Katsina, zaɓi ɗaya, ga yawa 'yan kallo a wajen bikin kafin ki tashi wani albarka kika samu, me kika samu a wannan biki?
Gaskiya dai kamar na samu kuɗi gaskiya sun kai miliyan 1.
Wow! Ma ni ke da ba rawa nake yi ba, kun ga misali ne mun taka girma girma. Allah ku shine mai girma, kuma haka Fati ta ce muku Allah shine mai girma, haka duniyar industry ta Kannywood take ce muku Allah shine mai girma, haka kamfanin Bidiyo Bila yake ce muku Allah shine mai girma. Kamar magana da Fati ta yi, mun tabbatar da cewa Allah shine mai girma, shine ya kawo mana wannan ɗaukaka, shi ya ɗaukaka duniyar fim, ya ɗaukaka kuma 'ya'yanta, ya ɗaukaka duk wanda yake wannan harka a cikin duniyar Kannywood. Ɗazu ina ta ɓoye muku, ina cewa yarinya da duniya take yayi, nake ta ce muku ba za ku ganta ba tukunna, sai dai ku ganta. To yanzu dai ƙarshen tika tika tik na buɗa muku a cikin wannan program na Superstars Video Magazine. Yau muna tare, mun yi babban kamu, na kamo muku one of the super celebrities, the hottest one in town, the rep of the moment, yarinyar da yanzu ko ina a duniya gabi muryoyi take ji. Talk about Fati Niger. Fati Niger, mu ne muke sane da zuwa a cikin wannan program na Superstars Video Magazine.
Na gode.
To Fati, bari wani abu a waƙoƙin na guda biyar da ake kawo ki, duk da yanzu mun san ke ce ki wuta, ma'ana you may be the most expensive, amma ba mu sani ba kin fi kowa tsadan ne ko kina dan tausaya wa producers dan kai karɓe musu dan kuɗin su. Amma ga masu kallon ki, a kowace waƙa a kowace rana kina cajin mutum kamar nawa?
Ito, ni dai ina yin waƙa duk ƙwaya ɗaya akan 30,000.
Eh, me tace? Me tace? Me tace? No, no, ah, me tace? Kuma kanta me tace?
Ina yin waƙa ƙwaya ɗaya akan 30,000.
Serious, malam. Ka rabu da duniyar Kannywood, ka rabu da albarkar da Allah ya mana a cikin wannan harka ta duniyar fina-finai. Fati Nijar, wadda yanzu take tashe kuma tauraron ta yake haskawa, ta gaya maka a cikin wannan program na Superstars Video Magazine, wato program na Ba Ƙarya, a kullum a waƙa tana yin waƙa a 30,000. Ma'ana Fati Nijar kenan a rana ɗaya idan ta yi waƙa biyar tana yin waƙa ta nawa kenan? Ta yana lissafi, 30,000 sau biyar ɗan ta yana ɗan kallo.
Gaskiya.
Muna maganar ₦150,000 a day, ₦150,000 a rana wannan yarinya take naɗewa a studio. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Malam, duniyar fim babu abin da za mu cewa Allah sai dai mu cewa Allah Ubangiji Allah mun gode ma. Babu da abin da za mu cewa Allah sai dai mu ce Ubangiji Allah ka ƙara mana ɗaukaka. Fati Nijar tana iya naɗa ₦150,000 a rana a cikin studio. Kai mu ɗan tafi lissafi mana, ka bar shi kawai, ta shigo studio a kwana 20, ta ɗan huta na kwana 10. Ma'ana na san ma ba ta da lokacin da za ta huta na kwana 10 din, amma to shi kenan, bar shi a nan, 30,000 take karɓa a kwana 10, tana iya samun ₦300,000. That means a kwana 20 ɗin na yarinyar na iya samun ₦600,000. Bismillah. Da Allah malam, ko kwamishina ne kai, ba ma darakta janar ba, baka kai kwamishina ne. Yarinyar nan kawai take waƙa tana samun ₦600,000 a wata a duniyar fina-finan Hausa. Da Allah ta mai, wallahi na san in dai ba sata za ka yi ba, In dai ba sata za ka yi ba, ka ɗauki haƙƙin da ba naka ba, ₦600,000 a wata baka isa ganta ba wallahi, amma za ka ganta a duniyar fim daga mawaƙiya kaɗai a cikin kwana 20. Malam, babu abin da zaka ce wa duniyar fim sai dai mu ce Ubangiji Allah ya ƙara mata albarka. Barto a cikin next program na Superstars Video Magazine zan shiga da kai gidan Fati Niger. Idan na shiga da kai gidan Fati Niger, kaga abubuwan da Fati Niger Allah ya bata albarkacin su sanadiyyar wannan duniyar fina-finai. Wow, it will blow your head, it will send your hair ringing. Bari in gaya maka wani abu guda ɗaya: babu abin da zaka ce wa duniya fim, ta mu addu'a in ka so mu, in ma ka ki zage mu, saboda zagin naka ma taki ne, ƙarin albarka ne a cikin mu.